Har a yau ina magana ne akan ɗaukaka. Ina magana akan waɗanda suka ɗaukaka, 'yan TikTok da 'yan fim da mawaƙa. Amma wannan bidiyon shawari ne zuwa ga mawaƙa direct da 'yan fim. A duk lokacin da mutum ya ɗaukaka, ta inda ake fara samun matsala shine lokacin da ka ɗaukaka ka zama wani abu. Abin da ake fara nuna maka shine abokananka na da waɗanda suka sha wahala tare da kai, kuka yi rayuwar yaranta kafin ka zama wani abu, za a fara nuna maka su ne maƙiyanka. Ta yaya na fahimci haka? A lokacin da nake rayuwa da kai, kake rayuwa da ni, duk ɗaukakar da kai, ni ba lallai in kalli wannan ɗaukakar ba. Zan kira ka da sunanka ne na tsokana wanda na sani tun da, sannan zan kira ka ne ta yadda nake kiranka a da kafin ka ɗaukaka. Kai kuma lokacin da ka ɗaukaka, kana buƙatar mutane ne ba iri na a kusa da kai ba, kana buƙatar wanda za su maka fadanci, wanda za su dinga maka biyayya, wanda za su dinga maka kawalci, suna ɗauko maka mata suna kawo maka. Ni kuma da na yi rayuwa da kai tun da kake matsayin abokina, zan zage ka, ka zage ni, zan ci abinci ka ci irin shi, za mu yi yawo da kafa ba mu da kuɗin mashin, baka yi son maka wannan ba. A lokacin sai sabbin mutane su shigo jikinka, suna ma fadanci, ana maka bambaɗanci, ana ma kirari, ana nuna maka yanzu fa matakin da kake kafi kowa, kai ne hai, yanzu rayuwarka ba irin ta da ba ne, ka daina kula wane, wane ai makiyinka ne. A lokacin za a cusa maka ra'ayin cewa duk wanda kai rayuwa da shi ta wahala ai makiyinka ne, bai kamata ka yi mu'amala da shi ba. Saboda me? Saboda shi yana iya kiran sunanka kai tsaye na tsokana a gaban kowa, zai iya maka magana da tsawa, saboda shi kullun kallon abokin shi yake maka. To masu ɗaukaka kenan, kana samun ɗaukaka za a raba ka da abokanka. Bari in gaya muku kwatancen da na yi a bidiyo na na baya. Wannan yadda kuka ga wannan dutsen, wannan dutsen na Egypt, haka ɗaukaka take. Lokacin da ka ɗaukaka, daga ƙasa ɗaukakan na da faɗi, za ka ga kana haurawa mutane na binka, kana ƙara haurawa mutanen na raguwa amma suna binka. Lokacin da ka tafi tsololuwar dutsen nan, kai ka san ba sama za ka yi ba, dole ƙasa za ka yi. To idan lokacin da za ka faɗo daga kan dutsen nan, idan ka taimaki mutane ɗaukakarka, ka tara yara, ka taimake su, ka taimaki iyayenka, ka taimaki abokanka na anguwa, baka yi kyamarsu ba, a lokacin za su buɗe hannu, in ka tashi faɗowa ka faɗo a hannunsu. Amma idan kai irin ɗaukaka, in ka ɗaukaka, ɗaukaka taka in dai irin ne, to fa lokacin da zaka faɗo baka waje za mu yi ka duro flat, wallahi kayi lebur, kayi lebur. Saboda lokacin da ka samu ɗaukakar nunawa kai ka fi ƙarfin kowa, kai baka da damar mu'amala da kowa, kai yanzu kawalai kake nema da tsinannu, ka fi ƙarfin kai mu'amala da kowa da kowa. Wallahi ina ba ku shawara, a duk lokacin da mutum ya samu ɗaukaka, wallahi tsaya ka yi amfani da damarka. Sannan kuna samun ɗaukaka, abin da kuke fara yi shine zaman hotel, ana kawo karuwai ana zina. Ni fans ɗinka ne, dan Allah ina son ganin ka, zo hotel ka zaki same ni, da yar mutane ta zo ku buge ta. Sai ɗaukakar ta ƙare, wanda suke baka kuɗin sun daina baka, dama ana baka dan ɗaukakar ka ne, ana ma kara dan ɗaukakar ka ne, tana ƙarewa ƙarshe gidanku na gado zaka koma saboda baka da fili ko taku ɗaya. Wallahi idan ka samu ɗaukaka, wallahi ka tsaya ka yi amfani da ita, saboda duk girman ɗaukaka wata ran sai ka faɗo wallahi. Kuma kuna so ku gane, duk fa mutumin da ya ɗaukaka, shi fa ba zai iya tuƙin mota ba, zai iya zaman shago ba, zai iya kowace ƙaramar sana'a ba. Sai ɗaukakar ta ƙare, bai ajiye jarin da zai wa kanshi kasuwanci ba, babu komai. Ƙarshe ka zama abin Allah sarki. Bare ma mu Hausawa da muke samun masoyan su suke komawa maƙiya, a dinga ai ta ƙare ma bar matsiyaci. Lokacin da yake da dama mun ce mai kaza, ba fa abin da aka ce ma. Amma saboda ka wulaƙanta zaka ji ai mun ba shi shawari ya amfani da damar yaƙi, yanzu gashi ta ƙare. To ina ba ku shawari, zan yi bidiyo kala uku. Zan dinga ba wa mutane na shawari, billahi lazi mu yi amfani da damar mu, mu tsaya mu taimaki kanmu, kuma kar mu kyamaci mutane.